أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن سلك طريقهم وانتهج بمنهجهم إلى يوم الدين. Amma ba'du, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna yi muku gaisuwar musulunci. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na Hasken Musulunci, shiri mai albarka, kuma shirin da kuke aiko mana da tambayoyi, shehin malaminmu yake ansa muku waɗannan tambayoyi. Kada ku manta, nambobin da kuke aiko mana da tambaya a cikinsu su ne kamar haka: 07038189314, 07038189314, ko kuma 08161338535. Allah ya datar da mu. Kamar yadda aka saba dai, ɗabi'ar wannan shiri shine daga farko malam yakan ɗan yi mana wata shimfiɗa kafin mu je kai tsaye ga tambayoyin naku. Kuma gashi malam ya shigo. Akramaka Allah, barka da zuwa. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fa huwa muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan al'umma manzana sallallahu alaihi wasallam, matasa al'umma manzana sallallahu alaihi wasallam, maza da mata, iyaye, shugabanni, mu sani ba ni'iman da ya kai ni'ima musulunci. Ba ni'ima da dan adam yake ciki zai ji dadinsa in shekaru ya zo masa, ko lokacin da yake kwanciya rashin lafiya na ajali, ko lokacin da za a ɗauki ransa, lokacin za a sa shi a makara, lokacin kuma da za a sa shi a cikin kabari. Mutum ba zai gane ni'iman musulunci ba, shan kimsa masa imani, ya kimsa masa tunani mai hangen nisa, zai gane wata ni'ima cewa ba ƙaramin ni'ima na ni'ima musulunci. Abokan adawa wanda ba su son Allah, ba su son Kur'ani, ba su son saƙon manzanni, ba su son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba sa bacci, suna doki duk hanyoyin da za su yi su lalace al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, don suna ƙin addinin Allah, suna ƙin komai. Balma in sun samu dama za su iya halaka da mu, kuma suna hikdi, suna hasada irin tarbiyyar da muke da shi, irin rayuwar da muke da shi. Sa Qur'ani cewa ma nakamu minhum ila an yuminu billahi al-aziz al. Bayan da za a yi, Qur'ani yake magana cewa ba laifi wansu aka ma makiyan Allah ba, shi da laifin wa ma nakamu minhum ila an yuminu billahi al-aziz menene?
Alhamid.
Alhamid. Ma'ana duk an zaban da kafirai suke nema su yi mana, duk kiyayen da kafirai suke su yi mana, duk kulle sharin da ake so a yi mana, ba wani abu ba ne. Mun imani ga Allah ne, mun ce mu muna son Allah ne, mun ce mun yarda da Qur'ani, mun ce mun yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi za Qur'ani ya zo da ayoyi daban-daban cewa kafirai suna ki mu ne don mu zama irinsu, mu bari addinin mu koma irin nasu. Abin da kafirai suke sa rai kenan, mu zama irin nasu. Wannan shine halin da musulmi suke ciki. Yanzu ga abin da ake kira media, kafofin labarai, internet, WhatsApp, da matasa da yaran mata na 'yan musulmi suke yi. Ba abin da turawa suka sa gaba, ba abin da makiya Allah suka sa gaba, shi rushe tarbiyya, mu koma dabbobi, mu koma 'yan akuya, mu koma bam da asali, mu koma bam da aure, mu koma dan adam na masu dabbobi a tunani. Sun sami cigaba na ilimi, sun yi kere-kere, wanda wannan abun ya sa dan adam ya samu takaddumi, ya samu cigaba na wajen lafiya na likitanci, dan adam ya samu cigaba na sufuri. Yanzu iyayenmu shekara 3 su yi tafiya zuwa Makka, wasu su mutu a hanya.
Yanzu daga nan Kano zuwa Sojiya awa 5 ka sauka. Sun kirkiri abubuwa, ga labarai, mutum kana nan ka ji labarin me yake faru a Amurka yake faru. Waɗannan duk ilimi ne Allah ya ba bani Adam. Shi sa yanda Allah ya ce da manzo Allah ikra, ya ce yi karatu. Karatu duk abin da zai ma amfani dan Adam, uwan karatu shine imani da Allah. To amma duk abin da zai kikiro dan Adam, Allah ya ce ikra, ayi karatu. Yanzu da an gane cewa Allah ya ba mu ‘ya'ya, Allah ya ba mu zakakure, shi an koma ana sa rushe matasa, ana sa rushe ‘yan mata, ana sa a rushe masu tunaninmu, mu koma dabbobi. Shi san ka duba manhajinmu, kartukan da muke a jami'oyinmu, tun da aka karɓi ‘yanci na Afirka da mu da Larabawa, manhaji ɗaya ne. Mutum zai kartu zir, in dai turanci ne zai ta yi har ya samu profesa, amma ba zai iya maka kusa kusa abin da zai yi amfani da al'umma babu. Shi surutu, maganganu, yare. Yare ba shine ilimin ba. Yare ana neman sa ne a yi ilimi da shi. Bature yana jin turanci, amma ba jahili ne. Ba ilimi. Larabawa suna da Arabiyan, amma jahilai ne wajen Kur'ani. Shi an koya masu. Ma'anan kana jin yare bai nuna cewa na yaren ka zama malami. In dai kai Arabiya kake ji, ba za ka zama ka fahimci Kur'ani ko ka fahimci saƙon Allah ba, in baka nemi ilimin ba. Haka ne kana jin turanci, in baka yi ilimin technology ba, ka yi ilimi na ci gaba ba, ba za ka yi zama injiniya ba don kana jin turanci. Shi an koya maka yadda ake injiniya, shi an koya maka likitanci. Ashe yare ba shi kawai na abin da ake koya ba. Yanzu jami'oyinmu an kasa ci gaba, ilimin da zai sa mu ci gaba na kere-kere, na takaddumi, hanyar da za a yi. Sai yaran mu su yi karatu su gama, ko kusa ba za su iya ba. An kasa zama shugabannin namu a yi tunani, masu profesoshinmu na jami'oyi su yi tunani yadda za a canja wannan harshen zuwa Hausa, wanda 'ya'yanmu su fahimci karatun da suke yi suna yi yaren su ne, su gane yadda za su yi kere-kere. Kamar yanzu a nan kasan yara sun taba helicopter, yara sun taba yi radio, yara sun taba yi lissafi. Ka tambaye shi kafin ka rufe bakinka, yaro ya kawo lissafi wanda hankali ba zai ɗauka ba. Duk an same su a nan kasa Hausa, an same su a kasan Arewa nan. Yaran zakakure, amma yara suna nan. An kawo wani ilimi na JAMB, an zo an zuba yaran talakawa, kullum a ce JAMB, JAMB, JAMB. Wannan JAMB ka kasa gane, yaro ya gama secondary a ce yi JAMB, yi menene ɗaya biyu na da ake yi. Duk irin waɗannan karatukan da aka zo aka sayar yara, yara dubunne a zuba da su, su kuma suna shan ƙwaya, su zuma suna kashe kansu da bakin ciki saboda abin da za su yi. Su zama 'yan fashe, su zama hanyoyi, suna fashe, suna barna, suna sata mutane su sayar da su. Duk wannan ba wani abu ba ne saboda rashin ilimin da muka saya mu nuna hanya madaidaiciya. Turawa ai suna wannan fitinan na sha'awa, amma manyan masu ilimi ba sa wannan dabbobin da ake yi, ba sa wannan irin halin da muke yi, ba sa shan kwayan da 'ya'yanmu ake sa suna shan ƙwaya, ba sa saya suna koyi karatu ne da sana'a. Ka duba India, ka duba Japan, ka duba Vietnam, ka duba irin Korea na Arewa da duba yadda ake ci gaba. Kananan garurruka, yaro yana sakandare amma yana kere-kere. Me yasa mu Afirka da Larabawa mu yi makara? Me yake damun mu? Saboda ana mallaka mu, saboda addinin mu, saboda hankalin da muke da shi. Qur'an da Allah ya ba mu, ana ta danne mu, shi muna ɗauko laifi muna ba Qur'ani, muna ɗauko laifi muna ba addinin mu. Ba addinin mu ba ne, yaƙin mu ake yi. Shi muka rasa wanda za su mana tunani, muka rasa wanda za su taimake mu, wanda za su saya su mana tunani jami'oyin mu, na tunanin jami'oyin mu, makarantun mu, amma da ci gaba na technology, amma da shi yaren da muke da shi, a fito da tunani mai kyau, yara zakakurai yara a gina su, mu ci gaba da na yin jirgin sama, mu ci gaba na noma, mu ci gaba da komai. Amma mun saya kullum a ta kuɗin saifa wanda ƙasashen France suke ci, France ke buga masu fi kasan da sun fi 10, amma da su bayi a buga masu saifa, daga baya kuma a ci riba kansu. Uwa uba ga halin da muke ciki yanzu. Za mu zo mu yi bayani abin da media ya jawo mana. Shi mun ci amfanin media kamar yadda Turawa suke ci amfani da shi? Ya zama wasu jami'an tsaro ko ta ina suna jin labaran da addu'an da ake ciki, Ko kuwa mu halaka muka ɗauka? Insha Allah zama na biyu za mu yi bayani. Shin yaran mu sun karu akan media nan? Shin yaran mu sun nemi aikin ilimi akan media nan? Me yaran mata mu sun ci mata aure? Shin media da muka samu gaba da labarin aka sa gaba, Turawa sun yi ne sun samu ci gaba, su mu da Larabawa da muke da'awa na addini mun samu ci gaba ko wata hanya muka biyo? Ku bi mu sannu, za mu yi bayani a kansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, mun ji wannan shimfiɗa da malam yi mana, jawabi ne mai ratsa jiki wanda yake duk mai hankali ya kamata ya shiga taitayinsa, ya san matakin da ya kamata ya ɗauka da hanyar da ta dace a yi amfani da waɗannan kafafen yaɗa labarai da muke da su, wato media, kamar yadda malam ya faɗa. Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan ita ce halkar mu ta 44 kamar yadda aka sani. Tambaya ta farko, akramakallahu, a cikin shirin namu cewa mai tambayar yake yi, wai shin akramakallahu akwai wani nassi ne da ake dogaro da shi wajen rantsar da shugabanni da ake yi idan suka sami kujera ta mulki?
Ba nassi a kai.
Na'am.
Ba wani dalili a kai.
Na'am.
Abin da ake amana ake sa a ɗauka shi aka wuce gona da iri.
Na'am.
Domin mun ɗauki alkawar da shugabannin namu, ba laifi ba na cikin addinin Allah.
Na'am.
Mun yadda mun ce mu maka mubaya'a. Akwai mubaya'a da yayin da zaka ba mubaya'a, ka wanda zaka masa mubaya'a, akwai shircin da za ka kafa masa. Shi kuma wanda zai maka mubaya'a akwai shircin za ka kafa masa. Wannan ba laifi ba ne a wajen mubaya'a. Yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karbo mubaya'an sahabansa, ina kafa masa shirci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma mubaya'a ba za ku haɗa Allah da komai ba.
Na'am.
Kuma mubaya'a ba za ku yi zina ba. Ku yi mubaya'a ba za ku roƙi mutane ba. Ku yi mubaya'a ba za ku yi kaza ba. Wannan wanda za masa mubaya'a yana kafa maka shirci.
Na'am. Na'am.
Kai kuma da kama za ka maka mubaya'a ba annabawa ba, za ka ce na maka mubaya'a cewa zan maka biyayya a maka adalci.
Na'am.
Zan maka mubaya'a ka sai mana hukunci na Allah. Zan maka mubaya'a ka tosaya mana. Na da yanci kafa maka wannan sharci. Na ji abin da ya sa kenan aka kafa shi, ake ce shugaba irin tsaye cewa manan da ya ɗauka abun nan sa. Wannan ba zance zuzurtu a jini aka ce yi ba, amma na da hanki ƙasashen Afirka, al'umma musulmi, duniya musulmi, kowane irin mutane suna da dama su ɗauki alkawarin da su shugabanta da shi cewa mun zaɓe ka amma ka kula da abin da amanan da muka daura ma. Wannan ba laifi ba na cikin addinin Allah.
Gaskiya ne.
Na fata an gane.
Na'am.
Saboda annabawa su Allah ne ya tura su, abin da suke yi wahayi ne. Saboda haka manzo Allah ya nada mutum, shi kansa nada ya zama nasi. Yanda ya nada ka, ka zama dalilin nada ka, annabi ne ya nada ka, ba wanda ya sa. Shi sa lokacin da aka nada Usama, manzo Allah ya bar duniya, Abubakar ci gaba yake, an nada Usama ba wanda zai taba shi. Amma yanzu shugaba ne na mun yi ijtihadi, mun gan cewa zai kwatantawa, kuma muka mika masa, ce mu ce to kaga mu duniya mun hadu ne mu ce ka zama shugaban mu, amma ka zama mai adalci. Kare in cewa zaka ɗauki amana, kai alkawari da ba za ka yi mara kuma. Wannan a cikin addinin musulunci ina nan.
Na'am.
Eh, wannan ba laifi ba ne mu yi wannan.
Na'am, masha Allah.
Eh.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akramakallahu, mace ce wadda wato take ta kaba. Mace mai jinin haida kai. Mace ce mai jinin haida sai aka yi mata rasuwa, ya halatta ta yi wanka gawa, ta yi wa wannan gawa wanka, ko tunda tana haida ita ba za ta yi wanka ba?
Abdullahi, ka fito da maganar bayani ma kai Bahaushe ne.
Na'am. Akramakallahu.
Me kake so ka ce ni ma'ana mai ginin al'ada za ta iya ma wankan gawa?
Haka ne.
Ko ba saƙon gaban karanta.
Eh, haka. Ya ce assalamu alaikum, sako daga na'am.
Ka daina karanta jagwalgwalan ilimin da Allah ba ka yi amfani da shi.
To masha Allah. To masha Allah.
Eh, wasu suna turawa ba daidai ba. Me ake so, me saƙon?
Tambayar ita ce, shin mace mai jinin haila za ta iya yin wankan gawa?
Yawwa.
Na'am.
Ita tahira ce.
Na'am.
Mace da take ginin al'ada ko ginin biki za ta iya ma wanka gawa ko mijinta ko kanwanta ko na ko ba komai.
Na'am. Na'am.
Wannan ginin al'adan ya shafi kazanta ginin ne, bai taba gangan jikinta ba zama na gyasa. Ko akwai ma janaba a jikinta, ko akwai haila a jikinta, ko akwai abin nan, bai hana ta ma gawa wanka ba.
Wanka ba. Na'am.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisi ya tabbata Buhari da Muslim, yayin da ya hadu da Abu Huraira wata hanya daga cikin hanyoyin Madina. A sha Abu Huraira akwai janaba a jikinsa.
Da ya hadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi daga baya zaro jikinsa ya tafi gida yayi wanka. Shi ya zo, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Abu Hurairah, na ka tafi? Ya ce, wallahi na hadda ka akwai janaba jikina, shi sa na tsiraro na je na yi wankan na to da akwai najasa jikina. Manzo Allah ya ce kalla sallallahu alaihi wasallam, ya ce mumin la yangisu, mumin baya najasa. Kaga in shari'a na ce kafirai najasu ne, amma ba laifi kana da alwala ka mika hannun ka gaida abin nan a kafiri. Najasa ma'anawi ne, bai nuna cewa an taba ka a ji a wanke hannunka ba. To waɗannan abubuwan kasance cewa mace akwai janaba jikinka ko a wannan za ta iya wanka gawa ba komai.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya tambayar ta fito ne daga Maiduguri, yake cewa aka rama kalla, mace mai takaba za ta iya fita ta je gidan rasuwa? An yi mata rasuwa, za ta iya fita ta bar takaba ta ta tafi, ko kuma tana cikin takabar dai?
Za ta yi ta yi gaisuwa.
Na'am.
Yayin da kafa ya ɗauke, ta sa hijabi ta je ta yi, ba laifi ba ne.
Na'am. Na'am.
Ta je ta zauna ta karɓi gaisuwa ne ko ta shiga cikin wannan bai kamata ba. Amma yar wanta nan ko canta ne, ta je ta yi gaisuwa ba laifi. Da dare ko wani lokaci ta zaro jiki saboda uzuri na sa fita a yi annan, wannan ba laifi ba ne.
Na'am. Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum, ina fata Allah ya ƙara wa malam lafiya. Tambaya ta ita ce, wai aka rama kalla, ina da bukatu ne a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Waɗanne lokuta suka dace in yi amfani da su wajen roƙon Allah akan waɗannan bukatu nawa? Sannan kuma wanne kirari ya kamata in yi wa Allah Maɗaukakin sarki? Daga ƙarshe yake cewa wai shin menene ma ladubban addu'a?
To mun ganin kashe uku ne tambayan sa yake.
Na'am.
Kirari da sunayen Allah zaka ma kirari.
Na'am.
Ya Arrahmanu, ya Arrahim, ya Al-Aziz, ya Gafar. A ƙarshen Suratul Hashr ga sunayen Allah, ka yi tawassul da sunayen Allah kyawawa.
Na'am. Na'am.
Ya Al-Aziz, ya Gafar, ya Rahim. To waɗannan suna ne kirarin kenan. In kama Allah wannan kirari, kuka ce Allahumma, wannan Allahumma tawassul ne.
Na'am.
Rabbana duk tawassul ne ya zo a cikin Qur'ani.
Na'am.
Lokutan kuma da ya dace shine sulusun dare. In an kasa dare kashe uku, biyu ya tafi, sauran ƙarshen ka tashi ka yi aswaki, ko ba za ka iya sai ka yi sallah ba, ka tashi ka yi sallah. Kama Allah kira ka roki Allah, musamman lokacin da goshin ka ke kasa, lokacin za ka gan cewa Allah ya saurare ka, lokacin Allah yake buƙata mai yake kira ina bayansa suke neman buƙata, suke nema a yafe masu, ina masu buƙata, wannan lokacin ne. Ban da wannan lokacin kuma mutum ya azumi ko Alhamis ko Litinin yayin zai buɗe baki, to lokacin buɗe baki lokacin karɓa addu'a ne. Haka ne yayin da an gama kira sallah, mutum ya addu'o'insa zai iya yi. Uwa uba kuma yayin da mutum ya gama tashahudi a cikin sallah, farilla ko nafila, ya ma salata annabi, to zai iya yin addu'a don shugaban talaka ce fali ya taharra ma yujibu min addu'a, ikidado abin da yake so shi yi ai roko ma ubangijinsa, ko yayin da goshin shi yake kasa zai yi addu'a. Waɗannan lokacin addu'a ne. Allah Ubangiji sa mu dace. Na.
Amin, Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa aka ramakallahu, wai menene hukuncin matar da ta kashe aurenta, tana da aure sai ta kashe aurenta dan ta je ta auri wani mutum, sai da ta yi idda tukunna sai ta je kuma suka yi aure da shi, amma ba tare da ta faɗa masa ba?
Wannan bai kamata ta yi haka ba, ta cuce kanta, bai kamata ba. Da ta kashe aure don ta yi aure wuri ya nuna cewa yadda tana cikin auren hankalinta ba ta cikin auren, tana kallon wasu mazaje a waje kenan, wanda ana horon mu mu zama mai kama ido, mai kama kallo, mai kama shawar mutum da ba mijinki ba. Ya nuna cewa auren da take ya da wasan yara take yi. Wannan bai kamata, ta haram, ta haram. Amma ma daman raba auren, ta ji ta aure ba laifi, amma ta yi abin da za ta tambayi ta ranar tashin kiyama, bai kamata ba. Ba ka san mijin aslan ka ce ba ka san ta, amma kar ka yi foundation a waje. Yayin da kike cikin aure, katanga ne ke yake sare ki, kina cikin wani kariya da Allah ya sare ki, don me za ki ringa kallon waje har ki samu mijin da kike son ta ba mijinki ba? Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne, wannan ba wani abu ne Malam Muhammad. Irin abubuwan da ake samu kanmu a yanzu na tarbiyya, yadda mutane sun sakaci da tarbiyyar yaransu, an bari yara yanzu sakaka, ba Allah na gabansu ba, kowa bai damu ba, suka ke gan abubuwan da ake ji yanzu, tashi hankali ya isa. Allah ya kiyaye.
Amin, amin. Akar makalla, wannan yana nuna dai auren dai shi yana nan.
Auren yana nan.
Amma dai laifin dai shi kuma yana nan.
Tun da inda ba inda ta aure akan aure ne, to za a ce wani abu, amma ba kan aure aka yi ba.
Na'am.
Bayan an rushe aure ne.
Cuta mijin aka yi.
Ya salam. Allah ya sauƙaƙe, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Mai tambaya ta gaba daga Gombe, wata Aisha daga Gombe, take cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya kuma ya saka masa da alkhairi.
Amin, amin.
Take cewa don Allah malam, ina son a ja hankalin waɗansu 'yan uwa maza da mata waɗanda suke yin chatting na batsa, wato da waya suna tura hotuna na batsa waɗanda ba su dace ba. Don Allah malam ya ja hankalinsu da su ji tsoron Allah su daina.
Akan abin da muke son mu yi magana kenan.
Na'am.
Yanzu kana ganin abin da ke faruwa yanzu, tashi hankalin da yake faruwa kenan. Wannan wayan, shin musulmi sun karu a kai?
Ya salam. Subhanallah.
Shin al'umma sun neman ilimi abin da ake kira abin da yake akwai?
Ya salam.
Yanzu shine mun zama dabbobi a shagal wallahi. Ko kai mutum kirki ne ka saba da intanet nan, ka duba masallaci yanzu ana salamu alaikum, ka duba mutane nawa suke zikiri.
Subhanallah.
Wannan wayan ya zama shine zikiri yanzu.
Subhanallah.
Mutum ko daki yake za a gan shi da intanet. Labaran da yake nema ya kasa gane me yake buƙata.
Subhanallah.
Ana yi salamu alaikum za a gan shi ya koma waya. Zama yake waya, mota waya, ko ina yake akan waya yake.
Subhanallah.
Shin me yake kallo? Shin ilimi ke ɗauka? Shin me wani wazi ke ɗauka? Shin wani izini ke ɗauka? Shin abin da turawa suke yi na suka ci gaba a kai shi muke ɗauka? Mu duniya na uku, yadda turawa suka ce mu ne duniya na uku, a kwance muke ba mu farka ba.
Subhanallah.
Zan zo kansa. A kan wannan wayan an yi saki ki saki ba iyaka. A kan wannan wayan an kisan kai ba iyaka. A kan wannan wayan an cuce al'umma, amma mutane kazafi a kan wannan wayoyi.
Subhanallah. Subhanallah.
Shi Allah ya mana sari, Allah ya kare mu. Na'am.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akramakallahu, wai wace addu'a ake yi yayin shan ruwa idan mutum ya kai azumi?
Zahaba zama'u wabtalaka uruq wa thabata ajr insha Allah.
Na'am.
Wannan zaka iya wannan.
Na'am.
In kana da wani bukatu kuma zaka iya yi bayan wannan.
Na'am.
Lalla kana da buƙata addu'a musamman ya shafe ka. Amma ka yi wanda ya zo a dunkule, zahaba zama gishin ruwa ya riga ya kau.
Na'am.
Wa thabata
Wa butallatil uruq.
wabtalaka uruq, jijiyoyi sun jike.
Na'am.
Mun gode ma Allah mun sha ruwa. To lada kuma ya tabbata wurin Allah. To wannan fata ne.
Insha Allah. Na'am.
To in kana da wani addu'a kuma da zaka yi, shi ka roki Allah.
Na'am.
A bayansa ba laifi.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin mala.
Tambaya ta gaba akramakallah ta fito ne daga Alhaji Isa Askira, shi kuma yake cewa akramakallahu, wai yaya hukuncin shugaban da baya riƙe amanar talakawansa?
Ai wannan ya doki abin da ba zai iya gama lafiya ba.
Na'am.
Shugaban da ya kasance ina gan ba zai yi amana ba. To ba ce nemo ya zama shugaba ba.
Gaskiya.
Saboda shugabanci da alkalanci tashi hankalin ranar tashin kiyama.
Ya salam, subhanallah.
Saman zala sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Zar ya ce ina hana ka, ina son ka inda nake son kaina. Amma kar ka nema shugabanci.
Subhanallah.
Don tashin kiyama daɗi na nan duniya, amma lahira wuta ne.
Ya salam, subhanallah.
Shugaban da ya iya kwatantawa, ai kai ma kankan ka gan kai shugaba ne, ko dan 'yan siyasa mu suna kallo.
Na'am.
Ka fita kai kadai, al'umma miliyoyi sun kewa sun ce kai kadai ake so. Shi abin da ka gan dama ka yi, abin da ka nan dama ka faɗa.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Arziki annunka yake. Duk mutum da ya yi wani abu za ka ba da kai a kashe ko a raya shi.
Ya salam.
Duk dukiya al'umma yana nunka, komai an tattara an baka. Mutane suna son ka, yadda aka haife ka aka haife su haka yake.
Gaskiya ne.
Kana tafiya gaba da baya na kare ka. Kana ga abun banza ne, zai tafiya banza.
Na'am. Na'am.
Haka wanda zai ƙyale ka. Akwai turkun da Allah ya sama, akwai tsarin da Allah ya sama, ba za ka sallaka ba shi ka cika. Dan adam kuna zama da mutum biyu aka kare. Ka zo duk duniya al'umma sun ce she kai. Duk duniya ko yana wani yana mutuwa don kai, wani yana kuka don kai, wani yana halaka don kai. Duk komai annunka aka bari ma kai ne shugaban fa. Kana gan haka Allah zai ƙyale ka?
Gaskiya ne.
Kana gan haka Allah zai ƙyale ka?
Ya salam.
Abin da Allah ke buƙata a gunku shine amana, adalci a tsakanin al'umma.
Ya salam.
Wannan shi zai zama maka alheri a nan duniya da lahira.
Gaskiya.
Amma ba wannan ba, tashin kiyama za ka yi kuka, ba za a karɓe ka ba.
Ya salam.
Allah ya sa kuma mutum ya ga ba zai iya ba, to ibari ba ya ga ba da shugabanci.
Ya haƙura da shugabancin. Gaskiya ne.
Na gan bayan wannan zaɓen da aka yi, na gan wasu ban sani ba, wani limam ya yi sahu da jama'a ana tsine ma shugabanni da wani faci.
Na'am. Subhanallah.
Ko sa su aka yi, inda suna da hankali, abubuwan da suke fada Allah zai tambayan su. An zalunce ku, shin abin da za a sakawa kenan? Ku saya ku yi sallah, ku yi sahu, ku gaya wa Allah cewa Allah tsinewa ne, Allah tsinewa ne. Wa ya taba yi wannan? Wa ya taba ce a yi wannan? A jini haka aka taba yi? Doce dalili ne za a yi wannan? Ka zo kana tsine ma mutum da sahu da sallah da ciyawa a nan Kano.
Subhanallah.
Na ga yi sahu, wani liman, ban san wani irin ko liman ba ne, lafzin ma mara kyau.
Subhanallah.
Ana tsine ma shugabanni, ana tsine ma facin da suke da shi. Ko an cuce ku a wajen zaɓe, abu na tattauna, amma ku yi sahu ku yi wannan, Allah zai tambaya ku.
Ya salam.
Allah ya samu dace.
Amin, amin. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kada a manta, lambobin da ake aiko mana da tambayoyi ta waɗannan lambobi su ne kamar haka: 07038189314 ko kuma 08161338535. Allah ya datar da mu. Akramakallah, barka da dawowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. A tambayar mu ta gaba, akramakallahu, mai tambayar yake cewa, don Allah malam, ina neman wata addu'a da zan yi don in samu aure. Ina da matsananciyar buƙatar aure, gashi kuma bani da kuɗi. Duk lokacin da na nemi wata aka ce in fito, sai abin ya gagara.
Da ka tambaya kan zancen shugabanni kafin mu je hutu, na bayanin abun ya ɗauke.
Eh, haka yake.
Na gan bayan wannan zaɓen, abin da na gani a cikin media, na gan yi sahu ana sallah, ana tsinuwa shugabanni.
Na'am. Na'am. Subhanallah. Subhanallah.
Da ba san wannan abun ba, da kar mutane su mayar da ajinin karan bara a kan 'yan siyasa. Abin da ya cinye ƙasashen Larabawa kenan. Kana gan yanzu Bararabe jaridunsu, abin da ake taba jinin Allah, za ka yi mamaki.
Subhanallah.
Ta kaka za ka zo ka yi sahu da jama'a, ka mai da kanka liman, kuna tsine shugabanni da wani faci, kuna tsine masa, Allah ya halaka da su.
Subhanallah.
Allah ya tsine masu, domin ko an zalunce ku na wajen zaɓen, walla Allah alheri na gare ku, walla Allah wannan abun da kuka yi alheri na a nan duniya da lahira.
Gaskiya ne.
Wanda ya zalunce ku, wace hanya ne kuka fito? Shari'a ya nuna maku ku fito da ciyawa da mutane sahu ku ta tsine ma mutum.
Subhanallah.
Zancen zaɓe, kana da dama ka fito ka tsine mutum. So nawa na aka taba Allah sannan a ce wani baki mutum da uwa ta haife shi a ce shine Allah, baka fito ka tsine ma mutum ba. An fito an zo an zagi annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai limam katu ba gan ka tsine ma mutum ba. An fito an zagi na Aishatu, baka tsine ma mutum ba. A kan siyasa zaka yi sau ka tsine ma mutane?
Subhanallah. Subhanallah.
In an yi ba daidai ba, nasiya ake yi a haɗu a gyara.
Gaskiya ne.
Amma ka bi 'yan siyasa, ka yi amfani da ajininka, ka tara, ka yi sahu, ka tsine shugabanni da fati. Wannan abin da kuke wasa da ajinin fa, ɗaliban ilimi, malamai, limamai, ku yi har tara akan zancen siyasa. Kar ku zo ku mayar da ajinin mu karan bara.
Gaskiya.
'Yan siyasa su zo su jagwalgwale mana ajinin mu, don mafi yawan su ba su da manufa.
Subhanallah.
Ya za ka zo ka yi sau kana tsine ma addinin Allah, ya kana tsine ma shugabanni da faci mutane? In an yi zaɓe an cuce ka, ba da wannan hanyar shine maganin ba. Wanda ya cuce ka, in di here kai ne ka ci, ba zai amfana ba wanda ya cuce ka. Amma ka fito ka ce Allah ya tsine wa nan, kai liman ko mai mamu, ba ku sai manzo Allah ya hana tsinuwa ba? Ba ku sai manzo Allah ya hana tsinuwa ba? Ba ku sai manzo Allah ya hana dabba ne yake bin sahabai suke hawa, she wani ya tsina masu dabba, manzo Allah ya ce amma da wannan dabban kare bi su. Ka fito ka yi tsinuwa, an zagi annabi a ƙasar nan, ba mu ji ka yi tsinuwa ba, ba ka fita ka yi sallah ka tsinuwa ba. An zagi Allah nan kasan, an ce Allah shine kowa, an ce duk malaman na wai su malaman ce duk su Allah ne. Ina kake? Ina ka tutar bin ka wannan lokaci?
Subhanallah.
A daina halaka da kanku da wannan halin da kuka shiga ciki. Siyasan darura ake yi, amma kar ku mayar da addini karan bara ko zai ci mutunci da addinin mu.
Allah ya samu dace.
Amin, amin. Sai mai tambayar neman addu'ar yana son aure.
Addu'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yadda za mu istihara.
Na'am.
Istihara shine daidai.
Na'am.
Mutum istihara ya raka biyu ima Allah zabi. Ya yi mala an zabi Allah wannan yarinyar da ake nema inda alheri na cikin Allah ya zabo mana.
Na'am, gaskiya.
Da shari na Allah ya nisanta, Allah ya Badar ma mafi alheri.
Amin, amin.
Kuma shi a roki Allah, Allah ya aura maka ita.
Gaskiya.
Kuma ya sa albarka a ciki.
Gaskiya. Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta gaba aka ramaka Allah, shi kuma wannan yake cewa ina fata malam kana nan lafiya, Allah ya sa hakan, amin. Bayan haka aka ramaka Allahu, ni ne idan na yi tsarki na zo sai in fara alwala, to sai kuma in ji fitsari yana dawowa, sai in sake komawa in sake yin tsarki, da na dawo na fara alwala sai in sake jin fitsari yana dawowa. Na yi ta shan magani, na yi ta shan magani, amma dai abun har yanzu. Aka ramaka Allahu, yaya zan yi? Yaya matsayin ibada ta kuma?
Ya zama darura kenan, shi ake kira salsal bawl.
Na'am.
Malaman fiqh sun yi magana kansa.
Na'am.
Silsila bawl shine fitsarin da baya tsayawa.
Na'am.
Allah ba zai kama ka kai. Allah ya ci fata kula mastata'tu. Gurgudun iko baka da wani abin da zaka iya.
Na'am.
Ko ka yi alwala yana zuba, ka ci gaba da sallanka.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Akramakallahu, jatumar mu ce ta kafin ta rasu ta raba mana gidanta. To bayan ta rasu wai sai an sake wannan rabon ko rabon da ta yi mana yayi?
In rabon gado ta yi.
Na'am.
Ta ba namiji biyu mace ɗaya. Kuma ce ta ce gado ne. To wannan rabon bai yi ba.
To.
Ba shi da asali a cikin addini.
To.
Gado baya tabbata shi mutum ya mutu.
Na'am.
Duk wanda ya raba gado kafin mutu wasan yara yayi.
Na'am.
Wannan wasa ne za a rushe shi.
Na'am.
Amma kyauta, mutum na da dama ya ba da kyauta.
Na'am.
Ya rarraba ma yan uwansa da matansa da 'ya'yansa wanda ya yi adalci a ciki. Ba wanda ya hana, dukiyarsa ne. Amma ya bari wasiti na mutu a bawa ne, to bai zama na wanda yake cin gado ba zai bar masa wasiti ba.
Na'am.
Shi wanda ba sa cin gado na dangi zai iya bar masa wasiti.
Na'am.
Amma kyauta kyautansa ne.
Na'am.
Zai iya ba iyalinsa gida, ba 'ya'yansa gida, ba dangi gida kyauta kafin mutu.
Na'am.
Amma rabon gado la.
Na'am, masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akramakallahu, mutum ne yake da matsala, ya nemi taimako a gurin yan uwa da dama ba su taimaka masa ba. To wai shin ya halatta ya je ya ɗauki bashin banki ta yanda za a dinga cirewa a cikin albashinsa?
Ba zai yi ba.
Na'am.
A karon kallon akwai abubuwan da Allah ya hana mu. Akwai fa'ida ciki.
Na'am.
Shi ya buɗe mana wani ƙofa daban.
Haka ne.
Akwai abun da zarar ne, cuta ne, illa ce ma karan kansa an hana mu. Shine caca da riba. Saboda riba yana tafi da zalunci ne.
Na'am.
Ko na yadda ko ka yadda, kuɗin naka ne. Shi ka ce mu yi caca, ka kawo mina ɗaya, na kawo mina ɗaya. Mu kaɗa abu, in ya faɗi ka ci, in ya tashi na ci. Kaga dukiyarmu ne, muna da hankali. In na cin baka, kai ka ci ka bani.
Haka ne.
In na ci ka bani shi. Wannan cacan asalinsa farko a ƙarshe darar ne, cuta ne.
Na'am.
Sha Allah ya ce ko an yi an ci zalunci ba fa'ida ciki. Na fata ka gane.
Na'am.
Darar ne. Haka riba yake. Riba a cikin abin da yake ciki ba zalunci ne. Ka yadda na yadda mu yi mu ba da riban sai maka abin da ka gani dama haram ne. Ba dama a ci shi.
Kuma yardar da suka yi.
Komai yadda.
Na'am, na'am.
Ai riban da zaka zo zalunci ne. Farko ka cuce wani, ka cuce kanka.
Na'am.
Shari'a hana ya rufe wannan ƙofa.
Na'am.
Ba dalili zaka je ka ci
Bashin banki.
bashi banki. Gara gidan da kake ciki a sayar, ka shiga wani ciyawa ka yi rumfa ka kwana ciki. Saboda wancan haƙƙin ba haƙƙin kawai bana riba. Ka cuce al'umma ba ka cuce kanka. Shi sa Allah yake kira riba zalunci. Karon kallon ka je dabino ne mai kyau kwano ɗaya, ka karbo mara kyau kwano biyu.
Eh.
Na yarda ka yarda. Shari'a ce kar mu yi. Saboda me? Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kar mu baka kwano biyu mewa, ka bani kwano biyu, ka bani kwano ɗaya mewa mai kyau.
Eh.
Lala mai yawan da ake shuka nan Jos ya fi mai yawa na Kano.
Eh.
In zo in karɓi kwano biyu mai yawa ɗaya, ka bani mai yawa kwano ɗaya Mara kyau.
Eh. Na'am.
Kwano biyu mara kyau.
Na'am.
Ko dabino mara kyau kwano biyu, mai kyau kwano ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce zalunci na bari, riba ne. Ina riba yake? In an sayar da wannan kwano biyu, wala Allah zai dara wannan mai kyau kwano ɗaya, wala Allah sai wannan kwano ɗayan mai kyau zai dara wannan. Sai aka ce an rufe ƙofa saboda zalunci ne. Na yadda ka yadda kuɗin mu ne, halal mu ne, amma addini ya ce la, akwai zalunci a cikin mu, zubar.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka je ka sayar da naka mara kyau, shi ka je ka sayo mai kyau. Haka Allah yake tafiya da shaninsa.
Gaskiya ne.
Akwai abin da babu amfani a ciki, shine riba, cin haram, caca, sam.
Na'am.
Ka je kana cikin wahala, wahala ɗaya biyu ne: ima ka ci bashi ne, imma wani abu ne ya same ka. To baka da komai, ba dama ka je ka ci haram. Dama wannan abubuwan da ake bin ka ai shine zalunci, hakkin wani ne kake gudu, shi ka sake shiga hakkin wani.
Gaskiya ne.
Malam Muhammad, ba gane ba, duk wahalan da yake ciki, lalla wani yana bin shi bashi ne.
Na'am. Eh, haka ne.
Shine kat ko?
Haka ne ƙwarai kuwa.
Ko kuwa masa haihuwa.
Na'am.
Ko kuwa duk abin da aka yi dai hakkin wani ke bin sa, wanda mai shi na neman hakki na bin sa.
Haka ne.
She shi kuma ya je ya shiga hakkin wani don ibiya hakkin da yake wuyansa.
Ga wata matsala da ta dame shi kuma ya shiga wata.
Me aka yake nan? Ga fitsari ya taba ka, maimako ka wanke shi ruwa, shi ka wanke shi da fitsari. Me aka yake nan?
Salam, an yi ba a yi ba kenan.
Don shi da yake bin ka, ko wahalan da kake ciki, lala gidan haya nan kore ka, me shi ya ce ba za a yi ba.
Na'am.
To ina gan ko mahaukaci ne, ba za ka rasa ciyawa wani wuri gonan da za ka yi ka kona ka yi yadda za ka yi ka samu abin da za ka biya ba.
Gaskiya ne.
Ni kai dan adam na kasan nan.
Gaskiya ne ƙwarai kuwa.
To amma ka je ka ce an kore ka gidan haya, ko kuwa ana bin ka bashi, shi ka je kuma ka karbo riba wanda dukiyan wani ne aka danne aka baka.
Na'am.
Kai baka da naira ɗaya, an kore ka gidan haya, baka da naira ɗaya, ka ci bashi ana nema, shi ka je ka karbo naira ɗayan, shekara mai zuwa ka biya naira 10.
Haka ne.
Shar bai yarda ba.
Subhanallah.
Kar ka cuce mutum da yake ya fito daga ice, maimako ya fada kashi ya sake fada rijiya. Me aka yi kenan?
Gaskiya an samu.
Sauraka ba mu da ba da wannan shawaran, wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Akramakallah, in na fahimta, wato duk matsalar da yake kallo yana ciki har yake neman mutane su taimaka masa, ba su taimaka masa ba. To matsalar riba da illar da matsalolin da za ta jawo masa ta fi wannan din.
Ya fi wancan. Eh, to ai gudun kare fada bala'i ne.
Yayi haƙuri da wancan din ya fi masa alkhairi. Na'am.
Shi je fada bala'i.
Shi yasa shari'a ta hana masa wancan din.
Ya hana. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba, akramakallah, yake cewa assalamu alaikum, wannan tasha mai albarka, tashar TV. A gaskiya kuna taimaka mana da wa'azuzzuka sosai waɗanda malamanmu suke yi, Allah kuma ya saka musu da alkhairi. Ko shakka babu yanzu mun fahimci cewa 'yan Shi'a maƙiyan addinin Musulunci ne, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara rusa su.
Amin.
Ku kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Tambayar ta fito ne daga Yusuf Abdulrahman daga jihar Borno, wato Maiduguri a Bornon Najeriya.
Amin, amin.
Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum akramakallahu. Ni ne nake karatu a wani gari, tsakanin garin da garinmu babu nisa. To amma nakan fita daga garin ma in je garin namu. To wai sallah ta yaya ya kamata ta kasance? Ƙasar zan riƙa yi ko kuwa cika sallah zan dinga yi?
Ana kira tafiya ne ko zuwa unguwa ne? In dai tafiya ne, baragoro ne, shi kai kasarunka.
Na'am. Na'am.
Amma dai zuwa unguwa ne, ka cika sallanka, ya fi maka alheri.
Na'am. To. Na'am.
Tafiya, zancen tafiya ke magana kasaru.
Eh.
Amma mutum kamar yana nan ya je Ungogo, a makarantar Ungogo yi kasaru, malam. Wannan ba daidai ba ne. Sunan tafiya da Bahaushe ke cewa na dawo lafiya, tafiya ake, shi na ke kasaru.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum akramakallahu, alkali ne ya raba aure na da matata akan kawai ta ce ba ta son ta ci gaba da zama da ni. To kuma yanzu ɗawainiyar ciyarwarta da yaronta yana nan a kaina ne ko yaya za a yi, akramakallahu?
A'a, ciyarwa yaran shine naka.
To.
Kuma zancen ciyar da ita, wannan bai shafe ka ba, shi dai akwai ciki.
Na'am.
Wannan saki ba'ini ne.
Na'am.
Inda alkali ne raba auren. Inda alkali ne raba auren.
Eh.
Ba yanda za a yi a ce ka ciyar da ita shi tana da ciki.
Na'am.
Shi saki kuma an baka dama saki na komai. Don da ta ce ba ta son ka, aka raba auren.
Na'am.
Inda saki ɗaya ko saki biyu ne zaka iya Ciyar da ita, saboda akwai komai a ciki, zaka iya ka dawo da ita.
Na'am, na'am, na'am.
In ba rubutu cewa saki ba ina ba ne. In ba faski aka yi ba.
Na'am.
Akwai sakin da ake kira faski saboda kana cutanta aka raba auren, haramci an hana ka da aurenta.
Shi ba maganar komai.
Ba wani komai.
Na'am.
Amma an saka ne don ba ta son ka. A yayin shi a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Mace ta tayar manzo Allah ce ba na son mijina. Aka raba auren.
Na'am.
Yanzu mutuwan da ake yi, mata sun samu garaje da wani umarat yanzu. Wani ƙungiyar mata yanzu suna goye bayan mamace. In ka ga mace ta kashe miji, shi ga gan su tattaru su goye bayan ta. Era ɗaya ne.
Subhanallah.
Mata kuka haifi namiji, kuka haifi mata. Ban gan dalili ne zai sa a kashe mace ta kashe mijinta ku tara gindin matan ce ta ne daidai. Saboda mata na zaluntar su. In ka ga mace ta kashe namiji, ba za ka ji labarin yadda mata masu mara lilibin suke yi.
Ya salam.
Shi da an kashe mace. To kuka ya asara.
Subhanallah.
Duk namiji duk girmansa da ya kai ko annabawa ne, ku mata kuka haife su. ‘Ya'yan wansu ne a cikin ku.
Gaskiya ne.
Me yasa ba ku adalci? Saboda rashin irin waɗannan abubuwa mata su samu jara'a suna kashe mazajensu. Wannan ba daidai ba ne.
Ya salam. Ya salam.
Ku ji tsoron Allah, kar ku ɗauki wani fikira na kasan Turai wanda babu rahama cikinsu. Ba san haƙƙi yayin ba. Mu addinin mu, uwa ta tsine ma ko uwa ta yi maka abin da uwa ta yi ƙika domin ka mata bala'i ba ka mata biyayya ba, zai sababa shigan ka wuta.
Ya salam, ya salam.
Duk mutum da kake gaina motsi a kasa kuma ta kuka haife su.
Gaskiya ne.
Amma kuna daura mai gindi wansu masu neman yancin dan adam nan, in kana gan mata suna daga murya to na mace aka taba.
Gaskiya.
A'a, mazan ma 'ya'yanku ne.
Gaskiya ne.
An taba ku, ku adalci shine abin da ake so shi a zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Domin ba za ku aure kanku ba. Haka ne maza ba za su aure kansu ba.
Gaskiya ne.
Abin da za ku yi, kara a shiga haƙƙin namiji, kar kuma a shiga haƙƙin mace.
Gaskiya ne.
Amma ku ɗauki gyanibi ɗaya yanzu yadda mata suke kashe. Na ji wannan mata fitinin yadda ta kashe mijinta. Ta sosoke shi na abin nan.
Subhanallah.
Yanzu wani lokacin da aka buɗe faci aka yi a kasan nan.
Subhanallah.
Ai za ku yi faci a wuta.
Maimakon a yi mata hukunci ma.
Eh, a saya. Haka ne mace da miji ya cuce ta.
Subhanallah.
Haka ne a yi adalci da ke. Saboda ba mahalukin da yake a ban kasa. Ko annabawa ne, ku mata kuka yi ciki. Wata tara kuka haife su.
Gaskiya ne.
Saboda haka ku iyaye hukuncin ku daban a wurin Allah game da bani Adam da suke a ban kasa.
Gaskiya ne.
Kuka wahala, kuka yi ciki, kuka haife su. Kar ku doki ɓangaren turawan da ba san haƙƙin iyayensu ba. Su doki iyayensu kai su prison lokacin maulidin annabi Isa, su kai yaransu a can su yi maulidi. Mu muna da abin da ake kira bin iyaye. Na fata kana gane wannan zancen.
Gaskiya ne. Na'am, na'am, akram.
Saboda haka ba dalilin da alkali ya sake ma matanka, lalaka cuce ta ne an raba ku. To amma 'ya'yan zaka ce da su, saboda 'ya'yan shari'a kallafa maka zaka ce da su.
Na'am.
In dai kuma sake kome ne, to tana da haƙƙi a ce da ita.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba akramakallahu yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi wa malam fatan alkhairi da fatan kuma Allah ya mai da malam gida lafiya. Akramakallahu, menene hukuncin mutumin da yake gaba da ƙannansa kuma ya ce ba zai ƙara yi musu magana ba wai sakamakon wani sharri da suka ƙulla masa?
Haka da wuce gona da iri.
Na'am.
Da yi masa afuwa yana da kyau.
Na'am.
Domin abun mamaki da za a ga mutum uwa da uba da ba san gaba ba. Amma yanzu a ga mutum ɗakin su da gaba suke a juna.
Ya salam, subhanallah.
Wani lalacewa rayuwa ne.
Eh, subhanallah.
Shi ka daga kafanka, shi ka yi hakuwa. Ba haka zaka waye gari 'ya'yanka ma ba za ku zama lafiya da su ba.
Gaskiya ne.
Yaran iyayenmu da suna kira suna ma mutum kana zaune jikinka yana rawa. Amma yara yanzu kana kira ma suna zaune. Ka ce da su, ka ce da iyayen, ka sa makaranta, ka yi masu komai. Su suna ganin suna da haƙƙi a kanka, amma mafi yawansu ba sa ganin kana da haƙƙi a kansu. Abubuwan shi da hankuri, shi tarbiya, shi roƙo Allah. Wannan shi ne daidai. Na.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta gaba ta fito daga Yahaya Ya'u.
Gara ya kara hankuri, ya yafe masu, sun kula masa sharri.
Na'am. Na'am.
Wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina zumunci, amma dangi nan na yi zumunci su man da sharri.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya salam.
Manzo Allah dai kara ya ce kara hankuri, tanka toka ne zafi ke ta tura masu.
Ya salam.
Ya hankuri ya saka masu.
Gaskiya.
Allah ya ce idfa bil ce ahsan.
Gaskiya. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Tambaya ta gaba ta fito daga Yahaya Ya'u Yalwa, ƙaramar hukumar Tudun Wada a jihar Kano, Najeriya.
Yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ina fata Allah ya ƙara wa malam lafiya. Shin wai akramakallahu, sallar shafa'i da wuturi da ake yi ana karanta suratul a'la da suratul kafiruna a cikin shafa'i, wuturi kuma a karanta ikhlas da falaki da nasi. Shin wai akwai wani nasi ne da ya ce lallai sai hakan za a yi?
Akan samu manzali na yawan yi ne sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ya ci fakra ma ta yasar min alquran. Akan canja, ba kullum ake yin sa ba.
Na'am. Masha Allah.
Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum akramakallahu, ni kuma ina so in dinka yin sallar dare, to amma fa idan na yi bana samun sallar asubahi, yaya zan yi kenan?
Kabari. Sallar asubahi shine mafi aula.
Gaskiya ne.
Ya za a yi wanda Allah ya faranta maka shine Allah ya saka ya raka 1000, in ka wuce sallar asuba baka da dalili.
Ya salam.
Sallah 1000 a raka 1000 bai kai sallar asuba ba. Shi aka faranta maka.
Gaskiya ne. Shi dai mai wannan tambayar daga jihar Kaduna, Najeriya, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akramakallahu, mutum ne ya rasu ya bar mace da ciki, to kuma gidan da take ciki ba nasa ba ne. To wai yanzu ina za a kai ta ta yi takaba, gidan iyayensa ko gidan iyayenta?
Ita inda dangin miji suna da wuri, shi su ajiye ta saboda hakkinsu ne.
Na'am. To.
In ba su da wuri, to sha nemo dangi wajen iyayenta.
Na'am.
In ba su da wuri, hukuma ya nemo masa wuri. Hukuma ne ke da hakki akan wannan.
Na'am.
Na fata kana gane.
Na'am, na fahimta.
Martaban farko, ita da mijin ya mutu, dangin miji su nemo masa aure. Inda akwai wuri, saboda hakki takaban nasu ne.
Na'am. Su dangin mijin kenan.
Eh, can gidan miji.
Na'am.
In babu, shi ta je wajen iyaye.
To.
In suna da ikon karbansa.
Iyayenta ko?
Iyayenta.
To, na'am, na'am.
In ba iyayenta ba su da ƙarfin yinsa, hukumar shiga ciki.
Na'am.
Zaman lafiya, waɗannan nowace nowace na mutuwa da marayu, hakkin hukuma ne.
Na'am.
Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka saki mace tana tsoron unguwan da take, manzo Allah ne nemo mata wuri ta yi takaba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Don zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Saboda ka ba yanda za a yi hukuma shi shiga ciki. Hukuma ya samu kwamitin shara da kwamitin zakka. Duk mace da mijin ya mutu ta rasa yadda za ta yi. Lalaba ba kuwa ce an aure ta wani kasa ne ko ta zo tana da ƴaƴa ba yadda za ta yi. Maimako a bari ƴaƴan su zama ƴan ƙwaya, su zama ƴan dabba, to hukuma ne masu wuri, ne masu kura da a ware wannan kura yana cikin ƙarƙashin kwamitin shara ko kwamitin zakka ko kwamitin hizba.
Na'am.
Wannan shine zaman lafiya. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mace za ta yi takaba tunda ta rasa mijinta, ta rasa wajen da take tsoro take ji, shi da aka nemo mata wuri.
Ya salam.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah gafarta malam, shin akwai waɗansu sharuɗa da suke rusa neman auren budurwa ko bazawara? Ko kawai inda mutum yana nema yawwa?
Akwai. Akwai.
Na'am.
Da ka neme ta tana cikin takaba.
Na'am.
Ko ka nemi mace wani ya nema yarda a bashi, to wannan zai rushe duk abin da kake nema.
Na'am. Na'am.
Wannan shine abin ji.
Na'am. Kenan idan budurwa ce lokacin da wani yake nema aka suka abin nan yarjejeniya.
Ba za ka shiga ba. Manzo Allah ya ce wala yaktubu ahadukum khitbata akhihi.
Na'am, na'am.
Kuma mace tana takaba kar ka neme ta, sai ta gama.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akramakallahu, menene matsayin nauyin ai, matsayin ɗaukar rashin wata aƙida da ake ɗauka ta a ce jariri ba za a bashi nono ba sai yayi wata 6, sai dai a dinka bashi ruwa zalla kawai. Wai menene matsayin wannan a shari'ar musulunci?
A'a, ban da ilimi a kai.
To.
Ban da ilimi, la'alla likitoci ne, nono ma ai mashi ma ruwa ne. Ban da, ba zan shiga abin da ban sani ba.
Na'am.
A wannan magana ban da ilimi a kai.
Masha Allah.
Amma dai shari'a dai bai ce kawai a hana a haramta yaro ruwa ba.
Na'am.
Amma da akwai wani abu na aka gano cewa akwai amfani a cikin na lafiya, to wannan bam da ilimi a ciki, ba za mu shiga abin da bam da shi.
Gaskiya ne. To Allah ya saka da alkhairi fa. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum, ina fata Allah ya ƙara wa malam girma, ya ƙara ma malam ɗaukaka, da kuma sauran malamanmu na sunna. Yake cewa akramakallah, wai shin ya halatta zuwa wajen waɗansu malamai su yi wa mutum addu'a domin samun rufin asiri kamar yadda ake yi?
Ka fara da kanka.
To.
Allah yana son bawa ya fara da kansa.
Na'am.
Allah farahim ne. Kafirin Makka, maguzawan Makka, in suki Allah sun yi abin da za su yi.
Na'am.
In suka hau teku suna gan sun hau jirgin ruwa, suka ga iska ya kaɗa, Sun kira Allah yansu ba su samu nasara ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi su kira Allah kirki.
Assalam.
Allah na ɗayan shi Allah ya isiranta da su. Kafirai ne fa, ba su musulunta ba, amma tun da sun yarda Allah shi na Allah su, wannan lokaci shi Allah ya kira su. Komai lalacewanka, in ka kira Allah da gaske da zuciya da Allah zai saurare ka.
Ya salam. Gaskiya.
Ka roki Allah.
Gaskiya.
Sannan ka samu mutanen kirki, dan wanka, malaminka, iyayenka, ce su taimake ka da addu'a.
Na'am.
Wannan daban ne, ba ce ka karbo banjo ba. Yanzu ka ce ka ba da kuɗi a addu'a, a yi ciniki ana yi na abin da akwai tabbas a ciki. Na zo mara Abdullahi, ka riƙe katin tarbinka, na baka 1,000 ka mun addu'a, to mun yi jinga kenan. Ka tabbatar addu'an ka an karɓa?
Ina.
In ba karɓa, domin ka karɓa kuɗin.
Subhanallah.
Sadaka zan bayar, ba shi da alaka da addu'a.
Na'am.
Na baka sadakan, shi tawassul da wannan sadakan. Mutum kana da buƙata, Malam Muhammad, she dai ce da kai ga sadaka na, ina tawassul da sadaka, Allah ya biya bukatuna.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma ba dalilin za a ce mu yi jinga.
Na'am. A matsayin an biya kuɗin, an biya kuɗin addu'a.
Ai amma an biya ka kuɗin addu'a. Ai zaka yi bayana lahira.
Subhanallah.
Saboda waye ga ma addu'an an karɓa? Allah ya samu dace.
Allah ya sauƙaƙe. Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon mu da sauraron mu, lokacin da aka ɗiba mana ya ƙare, nan ya kamata mu ɗuga aya, sai Allah maɗaukakin sarki ya sake haɗa mu a darasi na gaba, wato zama na gaba kenan, insha Allah ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shehin malamin mu Sheikh Abdul Wahab Ibn Abdullah, Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a, Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Kuma sai mai masu ɗaukan hoto, muna fata Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Ni dan uwanku Muhammad Ibrahim Daɗin Kowa da na jagoranci karanto tambayoyin nake cewa Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu a halaka ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.